To bismillah. Na'am. Daga farko muna yin addu'a ta musamman, muna fara ina daga farko ina dai fara miƙa godiya ta musamman ga Allah subhanahu wata'ala da yasa aka fara wannan zama lafiya aka gama. Kuma mun fara wannan ne a wannan shekara wanda insha Allah ta'ala a tare da gudunmuwar waɗanda suka sa hannu za mu ci gaba da yi daga nan har zuwa ƙarshen rayuwarmu insha Allah ta'ala. Kuma abu na gaba shine za mu yi addu'a ta musamman ga shi wato wanda ya yi tsaye akan ganin cewa wannan tafsir ya tafi, shine Abdulhakim Salahuddin, wanda shi gyaran wannan masallaci. Yan uwa duka sun shaida kullun sai mun masa addu'a a wannan masallaci, kuma kullun sai mun roƙa masa Allah game da irin namijin ƙoƙarin da ya yi a cikin wannan makaranta. Mun sani mutum yana yin abu ne don Allah, kuma Allah shi kaɗai ke saka masa, amma ba mu da abin da za mu saka mashi da shi banda mu yi addu'o'i akan Allah subhanahu wa ta'ala ya biya bukatun shi na farko, na biyu ya gafarta ma iyayen shi, na uku ya karɓi wa'annan ayyukan da ya sa cikin littafin aikin shi na alkhairi, na huɗu ya sa shi cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama na waɗanda suka gina gidaje a cikin wanda ya gina masallaci ya gina masa gida a cikin aljanna a sandiyar wannan aiki da ya yi. Sannan na huɗu muna addu'a kuma duk abin da ya sa mashi gaba a duniya Allah ya biya masa buƙatar shi. Saboda haka za mu miƙa abin magana ga alƙali Umar Balarabe domin ya yi masa addu'a shamila, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa. Akarmakallahu, tafaddal.
Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka dawo mana da zaman lafiya a cikin ƙasar mu Najeriya, Allah ka dawo mana da zaman lafiya a cikin arewacin Najeriya, Allah ka dawo mana da zaman lafiya a cikin jihar mu ta Zamfara, Allah ka dawo mana da arzikin mu, Allah ka dawo mana da kasuwancin mu, Allah ka dawo mana da noman mu, Allah ka dawo mana da hada-hadan mu, Allah ka dawo mana da haɗin kanmu. Waɗannan shugabanni da aka zaba a Najeriya mataki na sama na federal da mataki na ƙasa na state, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu jagoranci, Allah ya musu jagoranci, Allah ya sa su shimfiɗa adalci a cikinmu, mu kuma Allah ya ba mu ikon da za mu yi musu addu'a. Allah ka ba mu ikon da za mu yi musu addu'a. Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu arziki wanda babu talauci bayansa, Allah ka ba mu arziki wanda babu talauci bayansa, Allah ka ba mu arziki wanda babu talauci bayansa. Wannan bawan Allah da ya zama sanadiyya na shimfiɗa wannan alkhairi shine Abdulhakim Salahuddin. Allah subhanahu wataala ya gani, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gani, muminai ma sun gani. Allah yana faɗa yana cewa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kowa ya je ya aikata abin da zai aikata, Allah zai gani, manzon Allah zai gani, muminai za su gani. To muna tabbaci Allah ya ga wannan aiki nasa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Mun tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga wannan aiki nashi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama maga isa a gare shi, ya zama mai ceto a gare shi, ya tsaya masa a cikin lamuransa ga baki ɗaya. Sannan mu ma wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Mun tabbatar, mun gani, mun shaida aikin da yi, Allah ya karɓa masa, Allah ya sanya shi a cikin kyawawan ayyukansa na mizani gobe kiyama. Duk buƙatar da yake da ita, babba da karama, ta kusa da ta nesa, ta bayyane da ta ɓoye, Allah subhanahu wataala, Allah ka santa kuma kafi sanin wannan buƙata, Allah ka gaggauta biya masa, Allah ka gaggauta biyan wannan buƙata tashi, Allah ka gaggauta biyan buƙata tashi. Allah subhanahu wataala ka ce duk wanda ya maka buki, Allah kai ka fi kowa ya mai da buki. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Allah ka kyauta ma wannan bawan Allah, Allah ka kyautata masa, Allah ka mai masa da alkhairi. Wannan masallaci da ya gyara wanda yana daidai da wanda ya gina shi, kamar yadda shi alqadi mai gabatar tafsiri yayi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man bana lillahi baitan walau ka mafhas qabatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Allah daki ko ya gyara ɗakin, ko da ɗakin a ce daidai da shiga tsuntsu ne, to Allah zai mashi tanadin gina mashi katafa da gida aljanna. To Allah ka gani abin da ya ma, Allah ya gina mashi gida aljanna, Allah ka gina mashi gida aljanna, Allah ka ji kan iyayen shi da iyayen iyayen shi Zuri'arsa Allah ya mata albarka, Allah ya mata albarka, Allah ya mashi tsaye a cikin lamuransa. Duk abin da ya sanya hannu a ciki, Ubangiji Allah ya sa ya zama mai arziki. Allah ka datar da shi, Allah ka datar da shi, Allah ka fifita shi a cikin gidansu, Allah ka fifita shi a cikin abokanansa, Allah ka fifita shi a cikin sa'annansa, Allah ya fifita shi a wurin aikinsa, Allah ka fifita shi a duk inda sanya hannu. Allah ka yi mashi tsaye, Allah ka raba shi da jin kunya, Allah ka raba shi da jin kunya, Allah ka raba shi da jin kunya. Duk abin da yake damuwa da shi, wanda yake ɗarɗar da shi, Allah ka yi mai tsaye, Allah ka kauye da shi gabarinsa, Allah ka yi mashi katanga ta ƙarfe ta tsari a gabansa da bayansa da damansa da hagunsa da samansa da ƙasansa. Allah subhanahu wa ta'ala ka biya masa bukatunsa, ka biya mana bukatunmu gabaki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka cikin iyayenmu da iyayen iyayenmu, malamanmu da malamanmu, alfarman ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma anta bihajatina عليم وعلى قضائها قدير. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وعدتنا بإجابتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احطنا في تربتنا وغربتنا وغيبتنا وأوبتنا ورجعتنا وتصرفنا ومنصرفنا وتقلبنا ومنقلبنا وحفظنا ونفائسنا وعرضنا وعرضنا وسكننا ومسكننا وحولنا وحالنا ومالنا ومآلنا، ولا تلحق بنا تغييرا ولا تسلط علينا مغيرا، واجعل لنا من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Shaka man Tijjani, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ja kwanakinka, Allah ya ƙara haske kirjinka, Allah ya baka kariya, Allah ya cika maka muradunka. Alfarma ma'aiki Annabi alaihi salatu wassalamu, abin da muka saurara Allah ya sa mu yi aiki da shi, Allah ya sa muna daga cikin yantattu a wannan wata, Allah ka yi mana gamdakatar da ganin Lailatul Qadari, Allah ka ba mu bonanza da ake samu, Allah ka ba mu bonanza da ake samu a cikin wannan wata. Alfarma ma'aiki Annabi alaihi salatu wassalamu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقوا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. بجاه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To, Allah ya saka da alkhairi. Yake lokaci ya riga ya yi, saura minti 4 a sha ruwa, don haka za mu dakata a nan. Allah ya maimaita muna, Allah ya maimaita muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.